Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Badakala. Kamun ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Badakala kashi na 43. Kewai ya kike neman ɓata min rai ne? Ya ina miki magana kuma kina magana kan wani abu can na daban? Ba alamar farin ciki ita ma ta ce, na faɗa maka gaskiyar abin da ke raina shine ba na jin daɗin halin ko in kula da kake nuna mishi. Shi ma fa haihuwar shi akai, yana da rai da zuciya, yana jin zafi, haka kuma ya san meye farin ciki. Dubi ka gani, ɗazu kafin fitarka a gabana ka kira ɗan uwan haihuwar shi kake tambayar lambar account ɗin shi. Me yasa shi baka kira shi ba? Kana jin kunya ne saboda shi ne babba, ko kuma saboda baka ƙaunar shi ne? Ni ban taɓa ganin iyaye irin ku ba wallahi. Gaskiya abban Amar, ba zan yarda na haifi abin da ke cikin nan nawa ba, shi ma kana nuna mishi wannan ƙiyayyar. San ba zan lamunta ba wallahi. Gara ka faɗa min tun yanzu, in baka son 'ya'yanka ne sai na zubar da cikin nan. Ke wannan tsawar da ya yi mata ce ta sa ta shiru tana kallon shi. Baya ƙaunar shi, baya ƙaunar 'ya'yan shi, ƙiyayya. To wai duk me na faɗin hakan? Me na aikata da ya sanya ta tunzura haka har take faɗin maganganun nan? Kallon ta sai dai ya kasa cewa komai, yana son sanin abin da take nufi. Ganin bai ce koman ba sai kallon ta yake sa ta matso kusa da shi, ta riƙo hannun shi tana mai tausasa muryarta ta ce, Abban Amar, ka yi haƙuri da ɗaga murya da na yi a gabanka, amma ka sani wallahi abin ne baya min daɗi ko kaɗan. Ban san ko har yanzu ba ku fahimta ta ba ne. Ni marainiya ce, babu uwa babu uba. Na yi wayo a tare da su amma ban girma da su ba. Sai dai duk da haka na san soyayyar su da yanda suka ja ni a jikinsu. Hakan yasa har yanzu ina kewar su, kewar kulawar su gare ni. Duk sadda na tuna sai na zubar da hawaye. Haka duk sadda na ga maraya irina sai na tausaya masa. Karo na farko da na ga wanda iyayensa ke raye kuma nake jin tausayinsa shine Ammar. Yana rayuwa tare da ku a gida ɗaya, amma hakan bai sa kun iya fahimtar shi ba. A ɗan zaman da na yi tare da ku da bai haura wata ɗaya ba, na lura da abubuwa da dama. Sai da ta share hawayen da suka taho mata sannan ta ci gaba da cewa, ban taɓa ganin Ummi ta amsa sallamarsa ba, ban taɓa ganin ta amsa gaisuwa ko maganar da zai mata cikin daɗin rai ba. Hasali ma yana shigowa inda take zaka ga ta canza fuska daga murmushi zuwa haɗa rai. Haka zai juya ya fita ba tare da shi da ta bi shi da kallo ba. Bata damu ya ci abinci ko bai ci ba, ya kwana ya kuma tashi, ya kwana ya kuma ya tashi. Amma Amar haba haba take da shi da nuna masa kulawa. Bayan ta amsa gaisuwar shi za ta tambaye shi abinci fa, idan yana buƙata da kanta take bashi ya ci. To me yasa shi ɗayan ba ta mishi hakan? Ka duba ka ga lokacin bikin su, Amar na ta kai da kawowa tsakanin waje da ɗakinta suna ta shawara, amma shi Ammar shi kaɗai yake harkokin shi, babu mai kula shi a gidan nan. Kowa ɗansa ya sani, kowa ya kama wanda yake ƙauna ya rungume. To me yasa shi ba ɗan gidan nan bane ba, ko kuma wani abu ya muku wanda kuke hushi da shi har haka? Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta sunkuyar da kanta sai da ta saita natsuwarta kafin ta ɗago tana kallon shi ta ce, wallahi idan ni ce ake nuna wannan bambancin, na tabbata zan iya cutar da kaina, don zan ga kamar babu mai sona ne kawai, gara ma na mutu. Abban Amar, dan Allah ko su ɗaya ne ka zauna da yaron ka ka fahimci matsalar shi, ka san me yake ciki. Ina tabbatar maka cikin sauƙi zaka fuskance shi. Misali ni mana, wa zai yi zaton zan samu wata girmamawa daga wajen shi? Amma sai gashi na ci darajar samun sunan uwa daga bakin shi. Don Allah ka yi tunani akan abin da na faɗa maka. Idan har ka yi tunanin abin da ya dace, na san Ammar zai kwana gidan uban shi yau, kuma ka yi tunanin da ka saba yi kullum, to zai kwana a makargama. Amma ka sani, kar ku yi kuka da kowa duk ranar da kuka kai shi makura har ya yi abin da sunanku zai bazu a cikin gari. Sakin hannun shi ta yi ta shiga ban ɗakin. Gaba ɗaya Lieutenant rasa jijiyoyin shi yayi kamar an tsinka su. Yana so ya gyara ko da tsayuwarsa amma ya gagara. Sai ya dunkule hannun shi da yayi sosai kamar zai naushi wani.
Ya fi minti 20 a wurin nan kafin ya samu da ƙyar ya ɗaga ƙafar shi ya juya ya fita lambu, ya je ya samu kujera ya zauna. Dilmiya ya yi tunanin abin da ta faɗa mishi babu komai a ciki face zallan tsantsagwaron gaskiya. To amma inda matsalar take, shi bai taɓa tunanin hakan rashin kyautawa ba ne ba, bai taɓa tunanin hakan zai iya zama wani abu ba, duba da shi ba yaron goye ba ne ba da sai an kula da shi. Da wannan tunanin ya kasa katabus, sai ya tufka da warwara yake yi. Ko da ta fito bata gan shi ba. Ta fito da niyyar zuwa wajen Amna. A can ta hange shi zaune cikin lambu ya yi shiru. Girgiza kai kawai ta wuce inda za ta je. Sai dai a tunaninta ba zai je ya dawo da shi ɗin ba, don haka ta tafi da sake wani shirin da zai sa dole ya je. Kwankwasa ƙofa ta yi, hakan ya sa Amna tahowa da sauri. Tana buɗe ƙofar ta ga Zaituna take. Take ta bayyanar da damuwarta tare da fuskar da iska. Kaucewa ta yi a hanya ta shiga ciki, sannan ta mayar da ƙofar ta rufe. Juyowa Zaitunan ta ta kalle ta ta ce, "Amna, lafiya kike?" Cike da damuwa ta ce, "Anti Zaituna, ina lafiya? Ya Ammar tun safe ya fita, har yanzu bai dawo ba. Ya faɗa min zai jima, amma dan ban ɗauka zai jima haka ba. Wallahi gabana sai faɗuwa yake, ina jin tsoron abin da ya same shi." Kallonta ta yi da tausayawa ta ce, "Kenan baki san mijinki na ofis ɗin 'yan sanda ba?" Zaro ido ta yi, tsoro da tashin hankali ya ziyarce ta. Ta ce, "Ofishin 'yan sanda? Me ya faru da shi? Wane laifi ya yi?" Dafa ta ta yi ta ce, "Kwantar da hankalinki Amna, ba wani babban laifi ba ne ba, amma kuma yake hannun 'yan sandan. Me yake faruwa, Anti Zaituna?" Nan ta kwashe komai ta faɗa mata cikin kuka wanda ya fi kama da na shagwaba. Ta ce, "Yanzu Anti Zaituna, Abba ba zai je ba kenan? A can za su bar shi ya kwana? Allah ba zai yiwu ba." Murmushi ta mata ta ce, "Ni ma na zo faɗa miki abin da in kika yi ne mijinki zai kwana tare da ke yau." Da sauri ta riƙe hannunta ta ce, "Faɗa min Anti Zaituna, me zan yi?" Cikin murmushi ta ce, "Kawo kunnen ki ji." Wani abu ta faɗa mata wanda ni ma an faɗa mini abin da ta faɗa mata, amma ni zan faɗa muku a rubuce. Kallonta ta yi ta ce, "Kin tabbatar zai yi aiki?" Cike da son tabbatar mata ta ce, "Amna, dole zai fito miki da mijinki ko baya so. Kawai ke dai ki jajirce, ki zama mai naci kan halayyar mijinki." Duk da tana jin tsoro a kafafunta na bakar wahalar da ta sha, amma saboda ƙarfin hali da gudu ta nufi ɗaki tana faɗin, "Nagode Anti Zaituna." Jim kaɗan ta fito da mayafi ta yafa a kafaɗarta ta shiga madafa. Kwandon saka kwanukan abinci ta ɗauka ta fito. Kan teburin cin abincin ta nufa, ta jera kwanonin abincin tare da robar ruwa da lemu da kuma lemun orange da ayaba. Sai da ta zo gaban Zaitunan da ke ta binta da kallo ta ce, "Anti, haka yayi?" "Sosai ma, ai kawai ki ba su mamaki," ta faɗa tana kanne mata ido. Tare suka fita, inda Zaitunan ta koma ɓangaren su, ita kuma ta fita. Sai da ta kai bakin titi kaɗai ta samu a daidaita sahu ta shiga. Ba jimawa sosai mai adaidaitar ya sada ta da inda za ta je don babu nisa sosai. Bayan ta shiga ta faɗi wanda ta zo gani da cewa abinci ta kawo masa. Abinka ga idan mutum wani babba ne ko mai alaƙa da babba, izinin ganin shi aka mata. Ta zauna inda aka nuna mata, gabanta na ta faɗuwa don bata taɓa zuwa ba sai yau dalilin mijinta. Da wani tako ne ya fito wanda ya fi kama da fitowar sarki daga cikin gida zuwa kan karagar mulkin shi. Kallon shi take a hankali, soyayya shi tana narkewa a zuciyarta. Ƙarfin halin shi da sababin shi yasa ta sakin murmushi, saɓanin shi da yana ganin taron shi ya ɓaci ya ƙara sauri a tafiyar shi. Ya ƙaraso wajenta, yana zuwa ba tare da ya zauna ba ya zaro mata ido ya ce, "Ke kuma me ya kawo ki nan wurin?" Sai da ta daure sosai kafin ta samu ƙwarin gwiwa cewa, "Wajenka na zo mana." Fisgo hannunta ya miƙar da ita tsaye yana faɗin, "Amna, baki da hankali ne? Dan iska kika mayar da ni ko me? A wannan lokacin kika fito daga gida kika zo nan kuma da wannan shigar?" Kallon kanta ta riga da siket ɗin na leshi wanda suka amshi jikinta su ne matsala, ko kuma ɗaurin da ta ɓata lokaci ta kashe wajen ɗaura shi, kwalliyar fuskar ta ko kuma mayafin da ta yafa. Kallon shi tana turo baki gaba, duk ta yi kalar wallahi, duk ta yi kalar wallahi kuka zan maka ka taɓa ni. A hasale ce, "Billahi azim kifar da ke zan yi wurin nan.
Kika yi min kuka ke ni ɗan iska ne? Girgiza kai ta yi da sauri tana faɗin a'a. Riƙe ƙugu ya ce, to uban wa ya ce ki fito haka, kuma wa ya kawo ki nan? Sai da ta ƙara yin kalar tausayi sannan ta ce, Anti Zaituna ce. To wa ya kawo ki? Ya sake jifarta da tambayar. Sai da ta ɗan yi baya kaɗan tana kallon shi sannan ta ce, a daidaita. A'a, ta faɗa da ƙarfi saboda ɗaga hannu da ya yi kamar zai kifa ta da mari. A hankali ta buɗe idon ta, jin bai sauke mata yatsun shi ba a kunci. Kallon shi tai, sai ta ga ya kura mata ido yana kallo. Da kankana ce da yanzu ta zuba a guje, amma ita sai ta tsaya ko kashe ta zai yi. Abin ne ya bashi dariya, sai kawai ya figo hannunta ya faɗa ta faɗa jikin shi, ya rungume ta yana dariya ya ce, mahaukaciya, ke ba ki iya guduwa ne? Ba ki iya guduwa inda za a idan za a dake ki ba? Cikin shugaba ta ce, to yaya Ammar, ta ya zan iya tsere maka mai guduwar maka a Hamna? Na ga in kai niyya kana ritsa ta duk inda take. Limshe ido yayi yana sakin murmushi kafin ya ɗago ta ya ce, yanzu to ki koma gida, amma ƙasa za ki tafi in ba kya son ki jazawa masu a daidaita bala'i, kin ji ko? Ya faɗa ba alamar wasa a tare da shi. Shagwaba fuska ce ta ce, to aini ban zo don na koma ba, nan zan kwana tare da kai. Kura mata ido yayi yana kallo. Ya jima yana tausar kansa kafin yayi nasarar kwantar da hankalin shi ce, Amna, kuka kike so ki yi ne? Da sauri ta riƙe hannayen shi tana faɗin, bana so, amma kuma ina nan tare da kai yaya Ammar. Me yasa? Ya faɗa yana son kwatar hannayen shi. Sai da ta langaba kai ta ce, Anti Zaituna ta ce idan na zo nan dole Abba ma zai zo ya yi belin ka da kanshi. Kallon ta ya sosai ya murmushi ya ce, uwa ta shiga al'amarin kenan. Kai ta jinjina masa alamar e, sai kawai ya zauna kan bencin ya sa shi tsakiya ya ce, zuba mini abincin na ci, kin ji yarinya? Tunda uwata ta shiga lamarin na san ma dole zai zo. Murmushi ta fito da kwanukan ta soma zuba mishi abincin. Har ta ɗauki cokali za ta fara bashi sai ya girgiza mata kai. Aje cokalin ta yi, ta wanke hannunta ta fara bashi da hannunta. Yana ci yana ci yake ce mata wai ta yi haƙuri na rashin zaman shi gida a tare da ita. Uffan bata ce ba, sai yanka mishi loma da take tana aika masa. Tana komawa ɓangaren su ta samu lieutenant a inda ta bar shi. Shiga ta ta tsaya gaban shi tana kallon shi. Ta jima tsaye amma bai motsa ba, alamun bai san da zuwanta ba. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗan juyo da kan shi, haka ne yasa ya ganta cikin basarwa. Ya ɗan haɗe fuska ya ce, ya dai? Murmushi ta masa ta ce, ba komai. Bai ce komai ba sai juyar da kansa da ya ita ma ba yanayin wasa a tare da ita. Ta ce, yallaɓai, akwai matsala fa. Kallon ta ya ce, matsalar me kuma? Sai da ta gyara tsayuwa ta mayar da hannayenta bayan ta sannan ta ce, yanzu daga ɓangaren Amna nake. Na same ta tana ta kuka saboda rashin sanin halin da mijinta ke ciki. Da na faɗa mata ta yi haƙuri don ba za ka je ka fito da shi ba, sai ta ɗauki mayafinta ta fita. Da ƙyar ma ta faɗa mini ta ce za ta je wajen mijinta ne tunda babu mai ƙaunar shi. Kamar an tsikare shi haka ya tashi tsaye yana mata wani mugun kallo. Cikin ɗaga murya ce, babu mai ƙaunar shi? Wai wace irin magana ce kike yi haka? Ta ya kike tunanin za mu haifi ɗan a cikin mu amma mu ce ba ma ƙaunar shi? Akan me za ki faɗa mata haka kuma har ki bari ta fita a wannan lokacin? Ke a ina kika taɓa ganin haka? Ba tare da ta nuna tsoron yanayin shi ba ta ce, akan kuma na kanku na fara gani. Jinjina kai ya ce, okay, to ni kuma yau zan nuna miki ƙarya kike. Ina son ɗana kuma ina ƙaunar shi fiye da komai da na mallaka a duniya. Fu ya raba ta zai wuce cike da shakiyanci sai cewa tai, ta ya zan tabbatar ina daga nan ban san me ya faru a can ba? Tsayawa ya juyo kalle ta da mamaki, raina shi ne ta yi kome shi kananta ne kallon shi kananta ne da za ta mayar da shi abokin wasanta. Sai da ya jinjina mata kai ya ce, ƙarfin shauƙin da zan nuna masa zai riske ki har gidan nan. Ƙarfin shauƙin da zan nuna masa zai riske ki har gidan nan. Juyawa ya fita, ta bi shi da murmushi. Allah ya ba da sa'a. Tun a hanya yake kulla kalar ƙaunar da zai nuna masa. To wai akan me za ta faɗa masa baya ƙaunar ɗan shi? To bata san shi ne sanyin idaniyar shi na farko ba ne? Bata san duk suna mishi abin da suke mishi ne ba don suna son ya gyaru ya zama na ƙwarai ba?
Ta manta da duk fafutukar da yake saboda 'ya'yan shi yake yin ta, sannan Ammar shine magajin shi na farko. Me yasa bata tambaye shi me ya ji ba a sadda aka faɗa mishi an rufe shi? Amma ba komai, zai nuna mata ba haka ba ne ba abin da take cewa ta ganin. Da wannan tunanin ya isa ya faka tsandareriyar motar da ta sanar da jami'an babban mutum ya shigo. Sanin sosai suka yi masa, ba sanin shanu ba, don haka suka sara masa cikin girmamawa ya shiga ciki. Ikon Allah sai kallo, ganin shi hankali kwance, matar shi na ciyar da shi cikin nishaɗi. Abin da ya aikata ya cancanta ya bibbige shi, amma ba hali. Ƙofa kawai ya shiga inda zai samu belin shi cikin mutuntawa. Aka faɗa mashi ai Amar ya biya tarar, kawai za su iya tafiya, amma gobe da safe sai ya dawo a yi musu sulhu saboda gaba. Duk da haka sai da ya ɗebo kuɗin da bai san ko nawa ba ne ya zube kan teburin kafin suka fito. Sai lokacin ne suka ga Lieutenant, hannu ya ɗaga masa ya ce, "Abba na, barka da dare, har ka iso?" Tasowa daga bencin kamar ƙaramin yaro, sai kawai ya rungume shi yana wani kankame shi da kwantawa akan ƙirjin shi yana faɗin, "Na san kana min son da baka ma kowa, Abba. Dama na san zaka zo, ba za ka iya bacci a gidan can ba idan bana gidan nan, ko ba haka ba?" Abin ya fi ƙarfin tunanin Lieutenant, sai kawai ya tsinci kansa ya rungume shi shi ma har ya shafa kansa yana murmushin da bai san ko na me ba. Ya ce, "Gaskiya ne, ai in dai har zaka kwana a nan to sai dai in gaba ɗaya ahalin Gaga ne suka tare a wurin nan." Ɗago kai yayi ya kalle shi ba tare da ya ɗaga daga jikin shi ba. Turo baki yayi gaba irin tunda na samu ka biye mini, to bari na yi abin da na jima ina kewar shi daga gare ku. Sai ya ƙara narkewa yayi jikin shi kamar zai shiga cikin shi. Amna da ke kallon ikon Allah tashi tai ta wanke hannunta ta haɗa kayan. Kallon ta Lieutenant ne ya ce, "Shikenan 'yata, sai ki taho wurin mijinki, baki sanar da kowa ba." Murmushi kawai ta yi kafin Lieutenant ya ɗago shi daga jikin shi ya ce, "To mu tafi ko?" Ka faɗa ya ɗaga alamar a'a kamar yaron goye. Kallon zan ci ubanka a wurin nan Lieutenant ya mashi tare da cewa, "Me kuma?" Cike da shagwaba ya ce, "Sai ka ce mu je shalele. An yaron nan bai da aljannu kuwa?" Tambayar da Lieutenant ya ma kan shi kenan, wato dan ya ga ya zo shine sai ya mashi iskanci, ya sa ran shi ya ɓaci har ya kasa yin abin da ya faɗa. Daga Ammar ɗan har Amna kallon shi suke suna jiran su ji me zai ce. Rarraba ido yake ganin jami'an da ke tare da su ne kawai ya sa ya yi murmushi ya ce, "To mu je shalele." Dariya ya riƙe hannun Lieutenant da kuma hannun Amna suka ranka yana faɗin, "Daga yanzu ni ma na zama shalelanka, kaga Ammar shalelan Hajjiya ne, ni kuma naka koko Abba?" Kawai ya faɗa ba tare da ya ce komai ba. Kallon shi Lieutenant ne ya ce, "Motar kafa." Sai da ya buɗa ta Lieutenant ya shiga ya hakimce, sannan ya ce, "Tare da Abba na zan tafi, gobe yana dawo na ɗauka, daga nan nima sai na shigar da ƙarar wannan banzan." Shiga suka yi duka. Amna na ba ya ce, "Ƙarar me kuma?" Sai da ya kalle shi ya ce, "Abba, kasafi ya min wai ina saka kayan soja har da cewa wai ina da bindiga." Kallon shi Lieutenant ya irin kallon nan na anya Amar ba gaskiya ba ne ba kuwa. Sai da ya tayar da motar suka ɗauki hanya kafin ya ce, "Ka daina shiga rigima Ammar, ba na jin daɗin haka fa. Wai kai baka san ka girma ba ne ba?" "Zan daina Abba, da na gama da wannan yaron shi kenan," ya faɗa yana kallon titi. Me nufin shi akan Jano ne? Ni dai na san da abin da yake so da shi. Suna zuwa gida suka fito a mota suka nufi hanyar da za ta sada su da ɓangaren su. Dole ta inda Lieutenant ya faka mota in dai za su wuce sai sun bi ta ƙofar shiga falon Hajiya. Haka ne sa Ammar hangota zaune kan kujerar mulkinta, murmushi ya tunkari shiga ciki. Riko shi Lieutenant ne ya ce, "Ina zaka kuma? Wuce ka bi matarka." Langaba kai ya ce, "Abba, Hajiya zan gaida, duk yau ba mu haɗu ba, duk bana jin daɗi." Wani kallo ya masa ya ce, "Ammar, uwata ce fa, kar ka ja min zagi yanzu a daren nan mana." "Allah Abba, ba zan sa ba, na yi alkawari," yana faɗa ya shiga ciki da sallama. Amna kam da take jin haushin tura mata 'yar uwarta wani wuri bata shiga ba, sai nasu ɓangaren da ta nufa. Yana zuwa kamar an tura shi ya durfafe ta, Ya rungume ta tare da sumbatar goshinta yana faɗin, "Hajiya ta, ikon Allah, wallahi duk na yi kewarki wannan nan kawai da ban ganki ba." Ture shi ta yi tare shi ta yi daga jikinta tana goge goshinta da faɗin, "Kai, rabu da ni da Allah, wai kai baka da lafiya ne?" Kallonta ya dafa setin zuciyar shi ya ce, "Yanzu ne kawai na fara jin na samu lafiya da ne tozali da ke." Da ƙarfi ya sauke ya sake fisgo fuskarta ya sumbace ta a kumatu yana faɗin, "Ina son ki, sai da safe, kar ki bari kishi na ya hana ki bacci." Sai da ta maimai ta marmara ido saboda yadda ya finciko ta da kallo ta bishi tana mamakin halin wannan ƙwaya ɗaya tak da ke saka mata hawan jini. Yanda ta kafe ƙofar da ido har ya ɓace maganinta, sai kawai ta ji tana murmushi kamar an tsikare ta, sai kuma ta ja tsaki tana faɗin, "Mahaukaci kawai." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.